Yau 1 ga watan Oktoba a 2025, wannan Shura Council mai albarka ta zauna, ta karɓi rahoto a kan da'awa da sukar da'awar da aka yi, sannan ta saurari a video clips na shi Malam Lawal Abubakar Shu'aib Triumph, ta kuma ba da rahotonta. Rahoton nan ta yi ta haƙiƙi ne, wato ta tsefe ta tabbatar da ingancin da'awar ko kuma rashinta. Ta ware matsalolin da masu da'awa akwai waɗanda sun ba da hujja, akwai waɗanda kuma ba su ba da hujja ba. So waɗanda ba su ba da hujja ba, an tattauna akan ko a kira wasu ko ka a kira wasu. Aka ce ai a wanda ba su ba da hujja ba a ajiye ta, ba buƙatar a ce an kira wasu, saboda ƙa'idar shari'ar musulunci wanda duk ya zo da da'awar da baya ba shi da hujja ba a cewa zo, sai dai in shi ne kuma ya sake dawowa ya ce ga hujjarsa, to wannan shi ne za a saurare shi. Amma wanda suke da hujja an tantance su, an yi kuma an ga video clips na waɗansu maganganu da suka yi. Wannan kwamiti a hangen wannan council cewa ya yi adalci wajen gabatar da rahotonsa, wanda ko tari Malam Shu'aibu ya yi a video clip ɗin da suka ko ina ko wata tsayawa, duk sun faɗa a cikin wannan rahoto. An tattauna, a yanzu abin da aka tsayar shine an kafa kwamiti wanda za a kirawo Malam Lawal Abubakar Shu'aibu Triumph ya zo a gabatar masa da da'awar da aka yi a kansa, shi kuma ya kare kansa. A yanzu a haka ike za a rubuta masa. Kuma a cikin tattaunawar kwamiti akwai waɗanda an kawo shawarar cewar shi Malam Lawal Shu'aibu Triumph ya ci gaba da magana akan wannan matsalar. Ya kamata kwamiti akwai an ba da shawarar a dakatar da shi daga dukkanin waɗannan ayyukan da yake yi na da'awa, saboda zaman lafiya. Idan ya zo ya ba da hujjarsa a nan, kuma kwamiti zai ba da nasa rahoton, ya shawarci kuma gwamnati da abin da za ta ɗauka. Wannan shine abin da aka tattauna. Yanzu a sanar da shi lokaci da za a kirawo shi a zo a tattauna, ya zo ya kare kansa ga waɗannan da'awar da kwamiti ya ba da rahoto cewa.
A'udhu billah, bismillah, assalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi alullah. Bal naqzifu bil haqqi ala al batili fayadmaguhu fa iza huwa zahiqun wa lakumul wailu mimma tasifun. Sadaqallahu al aliyyul azim. Kamar yadda muka saba, mukan danna mutum ya faɗi abin da ke tattare da shi. Yau ma za ku ji wannan bawan Allah da abin da yake faɗi kamar haka.
A gargajiyar Bahaushe, kalmar mutuwa ta ne masa nauyin ya faɗe ta ga manyan mutane. Ba zai ce annabi ya mutu ba, sai dai ce annabi ya faku. To amma a Larabci, da ka ce ya mutu, da ka ce ya yi wafati, da ka ce ya halaka duk ɗaya ne. Ana iya cewa annabi ya halaka, ana nufin ya mutu, ana nufin ransa ya bar gangan jikinsa. Ana iya cewa annabi ya yi wafati, duk ma'anar ɗaya ce.
To bayan mun gama jinsa, akwai buƙatar mu danna ɗaya daga cikin ‘yan uwansa salafawa don ya yi raddin wannan magana da ya faɗa. Ga maganar da ɗan uwansa basalafe yake cewa.
Mutane su ringa gane manzala sallama ba gama garin mutum ba ne. In za ka yi magana akan annabi sai ka nutsu.
Shi yasa duk wanda suka yi karatu a zaure sun san a zaure ba a cewa annabi ya mutu, ko ana faɗa, sai dai a ce yayi wafati ko ya faku. Haka ake cewa yayi wafati ko ya faku. Saboda duk magana da zaka faɗa game da annabi sallama sai da ladabi a kanta. Saboda ba irin kowa ba ne shi. Wani sai zo ya ce wai annabi mutum ne. Eh, mun yadda Allah ya yi shi a cikin jinsin mutane, amma irin ka a'a. Ba irin ka ba. Kai kana ƙarya, shi baya ƙarya. Kai za ka iya cin amana, shi baya cin amana. Kai kana laifi, shi baya laifi. Shi kullun gani yake a cikin ni'imar Allah yake, kai kuma kullun gana ganin akwai abin da Allah bai ma ba. Ya za ka da kanka da shi? Manzo Allah idan ya juya baya zai kabbara sallah, yana ganin daga ta baya, hadisai ingantattu, yana ganin na bayansa wanda ya dan zamo da wanda ya kauce. Kai kana yi? Ba ka yi. Manzo Allah na mai wahayi, kai ba ma wahayi. Yana da khasa'is, kai ba ka da wani khasa'is. Manzo Allah ɗabi'unsa gaba ɗaya alƙur'ani ne, kai ɗabi'un ku duka ƙur'ani ne. Manzon Allah dukkan annabawa da za su dawo wannan zamanin sai sun zama daga cikin mabiyansa. To kai wa mabiyanka? An go kuma akwai wanda ba su yarda da kai ba. Duk malanta ko kai ne limamin juma'a an go akwai wanda ya gani kai shashasha ne. Amma manzo Allah sallallahu alaihi kowa ya yarda da shi. Kai har arna sun yarda da annabi sallallahu alaihi wasallam. Arna suna faɗa cewa as-sadiqul amin. Wani bawan Allah da ya rubutu akan mutane 100 wanda suka fi kowa kima daraja, ai ya sa annabi sallallahu alaihi wasallam. Wani ma ya bayani kuma ya ce problem ɗin da duniya take ciki, da za a samu annabin musulunci a bashi kofin shayi, kafin ya gama shan kofin shayin nan ya gama warware matsala. Kai kuma matsalar ka da matarka ma yanzu ta ƙi ci, ta ƙi cinyewa wajen shekara 2. Amma ga zo ka ce wai da kai da annabi ɗaya ne, ba ɗaya ba ne, ba ɗaya ba ne. Eh, Allah ya yi shi a cikin jinsin ɗan adam. Kuma ai ka san ko a cikin gidanku akwai wanda ya fi ka. A cikin gidanku ma akwai wanda kai da shi ba ɗaya ba ne. Wani ya fi ka a shekaru, wani ya fi ka a haddin Qur'ani, wani ya fi ka a ilimi, wani ya fi ka a boko, wani kuma ya fi ka a kuɗi. Kaga duk tilawa kan ya fi ka kuɗi kuma ai dole. Haka rayuwa take. Manzala sallama shi kuma ya fi kowa, duk halittun Allah ya fi kowa. Ya fi annabi Adam, ya fi annabi Musa, ya fi annabi Isa, ya fi annabi Dawud, ya fi annabi Ibrahim, duka ya fi su.
Ba buƙatar sai mun yi sharhi akan wannan magana da ɗan uwansa Basalafe ya ce. Dukkan abin da kuka ji wannan Basalafe ya ce shine mu ma ra'ayinmu. Amma maimakon mu mu yi raddin ne, sai muka gayyaci ɗan uwansa Basalafe don ya yi masa raddi. Allah ka ci gaba da nuna mana gaskiya ka ba mu daman bi, ka ci gaba da nuna mana ɓata ka ba mu daman guje mata. Wassalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.